Littafin Gimbiya Balaraba, kashi na 20. Masha Allahu la quwwata illa billah. Tabbas Allah kai ne Allah abin godiya. Har kullum godiya ta a gare ka take da ka bani iko da dama har na kawo wannan gaba, kuma ka ara min lokaci na karanto littafin Gimbiya Balaraba saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Littafin Gimbiya Balaraba ya samu rubutu ne daga shahararriyar marubuciyar namu, wato Binta Umar Abbale Bintu Batula, marubuciyar Nana Khadija Yaro da Kuɗi, tare da kuma Gimbiya Balaraba. Ta ba tare da ɓata lokaci ba dai, zan iya cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da kuma ɗebe kewa a cikin littafi na 20. Alhamdulillah, Gimbiya Balaraba kashi na 20 kenan, wadda Binta Umar Abbale ta rubuto. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda take tursasa shi ko da baya so, don baya so ran mahaifarsa ya ɓaci, yake bi umarninta, yake biya musu buƙatar su wata rana. Sati 2 da rasuwar su Firdausi, Latifa da Ikilas, sauran 'yan matan da suke gaban Kulu kenan yanzu suka fara rigima, dole a raba musu gado, su fa suna so su fara kasuwanci. Hajiya Kulu ta sa aka yi mata kiran sarki akan buƙatar 'ya'yanta. Bayan sarki ya saurari maganganun Hajiya Kulu na rabon gado, ya ce mata ta kwantar da hankalinta, za a raba gado a satin nan. Ya yi mata sallama ya fita, ya rasa me zai yi, ya rasa inda zai sa gaba, ya rasa ya za a yi, ya kasa kataɓus. Limamai da shaidu ya tara akan rabon gado, aka yi shi cikin adalci da komai da komai, inda sarki ya tashi da rabin dukiyar mai martaba haɗe da kadarorinsa a matsayinsa na ɗa namiji. Matansa aka ba su abin da shari'a ya shar'anta musu bisa hukunci na Allah. Bakin ciki kamar zai kashe Hajiya Kulu, domin haka a dare ranar ta nufi gun Boka Tsito domin ta nemi shawaran yadda za a yi. Tana zuwa ya bushe da dariya yana faɗin, dama na san kina tafe. Kulu ta zauna tana sauke numfashi ta ce, dole zan zo gurinka, ka haɗa ni da Makasudu. Yanzu an yi rabon gadon nan, komai fa yaron nan ya kwashe, mun tashi a tutar babu. Tsito ya ce, ya kece da wata mahaukaciyar dariya tare da faɗin, gaskiya Hajiya kina da son kuɗi da yawa. Makasudu na jinki, yanzu nan zan haɗa ki da shi. Nan kuwa Kulu ta gyara zama inda Makasudu ya hauro ya fara mata magana kamar haka. Kin zo kan wannan yaron wadda ya tsaya miki a zuciya ko? Kulu ta gyaɗa kai, to ki je kawai, za mu san yadda za mu yi, yadda kike so haka za a yi a yau. Ku ƙarar da dukiyarku, da zaran kin tambaye shi kuɗi, in kun ƙarar da naku zai baku abin da kuke so. Jiki na rawa. Kulu ta yi godiya sosai. Aljani Makasudu ya ce, ki kawo mini ƙwai ɗanye guda 11 yanzu yanzu. Kulu ta miƙe da niyyar tafiya tare da faɗin, yanzu ko zan aiko da shi. Ladi godiya kawai take yi, Ladi za ta kawo. To wannan takaitacce kenan a gidan sarauta, iftila'in da suke fama da shi kenan. To a ɗaya ɓangare na ci gaba da labarin namu kuwa, a can ƙauye kuwa abin da ke faruwa, labarin su Shamsiya. Satin Shamsiya ɗaya a gurin Boka Aramma, kullum ta Allah zai, kullum rana ta Allah zai bata wannan rubutun da za ta shafa a jikinta, tana gamawa ta fara aikin bacci, shi kuma ya zo ya ta kwasan gara, ya ta kwasan gara. Tana bingirewa da bacci zai zo ci gaba dai. Ya murmure ya yi kyau abin shi, saboda yana samun biyan buƙatarsa yadda ya kamata a jikin Shamsiya. Tunaninsa kaɗai yanzu ya za a yi ya kafa Shamsiya a wannan gidan ta dinga kawo kanta gurinsa. Dole sai ya yi aiki a kanta yadda za a yi kawai ta zamo koyaushe nan zai sauke buƙatarsa. Shamsiya ta bi ta rame ta fige, sai uban nonuwa da suka ƙara ciko ƙirji suka yi luhu-luhu da su. Ta fito da ƙaramin ciki cikin wayo Allah, ƙaramin ɗakin nan cikin shirin tafiya, tunda dai dama tun daren zai ce aiki ya fara ci, saboda haka zai sallame ta, za ta dinga zuwa lokaci-lokaci domin ta dinga dubawa. Godiya ta yi masa ya ce, kina nan a zaune, zai zo gurin ke ce yana son ya aure ki ba wancan ba. Cikin rashin dabara da wayo Shamsiyya ta yi ta zabga masa godiya tana masa sallama ta tafi tare da farin ciki na ganin bukatansu ta kusa biya. Lantana ce.
Ta tafi makabarta da kanta, ta je ta samo ƙasan sabon kabari ta kawo, aka haɗa magani yadda aran ma ya bada umarni. Suna sauraron dawowar Shamsiya. Dawowa gida ta yi cike da farin ciki da annishuwa domin ta gaskata maganar aran ma, gani take kawai ta auri sarki ta gama. Uwa uba tana zuwa kuwa uwa ta gama komai nata, ita ma ta tarar da ita ta rame ba kamar ranar da suka tafi ba. Amma ina, labarin da Shamsiyya ta bata na samun nasara ne yasa bata damu da halin da 'yar tata take ciki ba. Suka ci gaba da kullar sharrin su yadda zai kasance. Sun yanke shawaran cewa Lantana ce za ta je gidan mai martaba domin ta gabatar da wannan aikin nata. Shamsiyya ta ce, na ji daɗin mutuwar mai martaba, ko babu komai zan sake zan auri sarki domin na san dai ɗan da zan haifa ne zai gaje shi. Ki bari dai ke yar nan, ai ba ke kaɗai ba ce kika yi farin ciki da har mu nan ɗin nan mun kusa hutawa da talaucin da muka gani. Matuƙar kika auri sarki, ai kakar mu ta yanke saƙa. Shamsiyya ta washe baki cike da farin ciki ta ce, Lantana ke zan fara kaiwa ayan hajji domin ina ganin in ba ta dalili na ba har ki mutu ba za ki je Makka ba. Lantana ta ce, ai kuwa lallai kan da na yi farin ciki ba kaɗan ba. Wannan wallahi wannan baƙin talaucin namu ya ishe ni sosai. Dariya Shamsiyya ta yi tare da faɗin, wai ma ina babanmu ne? Ta ce, tabɗe, gashi can a kwance babu lafiya, gobe haka yake jiya yau sai ka ce mai cutar farfaɗiya, kullum faɗuwa yake, inda kika gan shi baki a karkacen yauna zuba. Shamsiyya ta leƙa ɗakin da Sallau ke kwance, gashi nan kan taburma ko filo babu, yauna da lala a gefen baki. Yana ganin ta ya ɗago mata hannu wai ta zo. Shamsiyya ta maƙe kafaɗa tare da faɗin, ni ba zan iya zuwa inda kake nan ba. Tab, ka ji wani irin zarnin da ke tashi daga jikinka. Ba zan iya kwana a ɗakin nan ba, a wancan ɗakin zan kwana, ɗakin shegiyar yarinyar nan zan shiga na yi kwanciyata. Uwa ta ce, to ba dole ma ba ki ji zarni, idan iskancinsa ya tashi a nan yake fitsarinsa da kashinsa duka, sai dai kawai ki gani a jikin wandonsa, sai ka ce ƙaramin yaro duk ya biya sakwarkwace, aikin banza kawai. Dariya Shamsiyya ta tuntsire da shi tare da faɗin, lallai kam tsufanka da kallo wallahi baba, har ka fara kashi da fitsari a jikinka. To gaskiya sai dai in mu hayo masu aiki su zo su kula da kai, domin ni ba zan iya taɓa kashi da fitsarinka ba. Wani ta ja dogon tsaki tare da watsa wa Sallau uban harara. Yana cikin ɗaki yana kallon ta yana jin abin da take cewa, baƙin ciki kamar zai kashe shi. Uwa ta ci gaba da cewa, na ƙunshi talauci wallahi da takaici a kanka da kike ji da gani ɗin nan, ko a gado wancan uban naku babu abin da yake iya tsinana mini, bare kuma a wani abu. In yi kiɗa na in yi rawa na, saboda ya kasance solo biyo ne kawai, banda shan taba babu abin da ya sa a gabansa sai caca. Cikin dariya Shamsiyya ta ce, tabɗe uwa, a lokacin kuma kika yi ta tsula tsiyarki, ki ce kin yi tsiyarki yadda kike so, ai daga ni babu sauƙi wallahi. Uwa ta yi shewa tare da buga cinya ta ce, ke dai ki rabu da ni don ubanki, ko yanzu garauna nake jina zan iya da yaro ɗan shekara 17 in yana da lafiyan haka. To fa. Shamsiyya zaro ido ta yi ta ce, tabɗe, ki ce dai babanmu ya hulla ne kawai ya ta shagalinsa, amma ba wani abin da ya yi. Shamsiyya zaro idanunta ta yi ta ce, ki ce dai kawai babanmu shagali kawai ya yi. Duka uwa ta kai mata tare da dariya da suka yi tamkar wasu ƙawaye. Allah dai Allah ya sa lokacin da suke wannan zancen Lantana ta fito sayo kalanzir, ta fita sayo kalanzir na fitilarta. Shamsiyya ta miƙe tana faɗin, bara na je in kwanta don wallahi duk jikina ciwo yake. Ganin ta yi hanyar ɗakin Balaraba ne yasa gaban uwa ya faɗi ta ce, ashe za ku yi rigima da Walidu, domin wallahi wannan ɗakin da kike ƙoƙarin shiga yanzu ɗakinsa ne. Ta yi mata wani irin kallo tana faɗin, aiko bai isa ba wallahi, domin ba zan iya shiga cikin zarni da warin kashi in kwana ba. Uwa ta ce, mu da muke kwana a ciki kuma me cinye mu, kin san halin Walidu sarai, ba saurara miki zai yi ba. Shamsiyya ta juya tana buɗe ƙofa tare da faɗin, sai kuma ke. Shamsiyya ta juya tare da cewar, to uwa, sai kuma fake yanzu ka. Uwa kuma tsoron fushin Walidu take, domin a halin yanzu shi yake ɗaukar nauyin gidan baki ɗaya, saboda ita yanzu duk jarinta babu, ta ƙarar da shi a gurin bokanta da saya wa Sallau magani. Sai musu Mabaruka ta dawo daga yawon tallanta, wata ran suke cin abinci da abin da ta ɗan samu. Shamsu yana buɗe ɗaki kuwa Walidu ya shigo gida da sallama. Yau fa ake yin ta a cikin littafin Gimbiya Balaraba. Kashi na 20 fa muke ciki. Kafin in ci gaba da labarin, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwarku. Gaisuwarku ta daban ce.
Mutanen kirki, a gaskiya ina jin daɗin addu'o'inku a gare ni. Na gode sosai da sosai, Allah ya ƙara zumunci. Wannan fejin da za mu shiga naku ne, ku yadda kuke so da shi. Cikin littafin Gimbiya Balaraba. Da sallama ya shigo cikin gidan, ganin Shamsiya a bakin ƙofar ɗakinsa tana ƙoƙarin buɗewa, ya ƙarisa gurin tare da faɗin, me zaki min a ɗakina ne? Sai ka ce wani kika bani ajiya zaki buɗe mini ɗaki? Wani garin ya ma aka yi har na tafi na bar ɗakina a buɗe ne? Yayi magana yanda ta sa yana kallon uwa cikin tuhuma. Dibirbir cewa ta yi, bakinta na rawa, ta ce, in ban da ma ka faɗa, ni ma yanzu ban ma san a ɗakin a buɗe yake ba. Zaki ya ja juya na kallon Shamsiya cikin sigar rashin mutunci ya ce, kin je kin gama yawon barbaɗancin ki, kin dawo gida zaki ci gaba da yi mana sana'an sace-sacen da kika fara ko? A hasale Shamsiya ta juya kamar za ta kai masa duka, ta ce, ƙarya kake, wallahi ne maka sata. Yo banda abin ina abin yake, banza sha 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 kawai, kai har wani kuɗi kake da shi wadda har za a sata maka? Duk kuɗin cizo da kwarkwasa. Za ki ƙaraci sharrin ki dai da kika saba, ki matsa ki bani guri. Banzaye masu mugun baƙin jini, duk sai an aurar da 'yan matan unguwan nan, ku kuna nan a zaune a gida saboda baƙin halinku. Tsabar baƙin ciki ne sa Shamsiyya ta fashe da kuka tana kallon uwa ta ce, bakin ji dai irin cin mutuncin da yake min ba, ko baki komai bakin ja baki kin yi shiru. Uwa ta ce, maza to me zan miki? Ai na faɗa miki tun kafin ki tinkari ƙofar ɗin, kin san halin shi wallahi sare. Buge hannu ta daga jikin ƙofar inda ya buɗe abinsa ya shiga yana faɗin, Balaraba ta huta da bala'inku, sai ku ƙaraci baƙin cikin ku ku mutu. Rashin abin yi ne yasa Shamsiyya ta dinga kunduma masa ashir sai ka ce wata 'yar maguzawa. Yana jin ta ya banza da ita, ita ko sai faɗi take yi cewa wallahi duk ranar da ta yi aure, Walidu in ya zo ce ya santa sai ta sa an ɗaure shi. Yana daga ɗaki yana mata dariya, domin shi yanzu ɗaukar mahaukata yake musu da ita da Mabaruka, ganin har yanzu sun kasa gane gaskiya. Dama shi Iro ba a sa shi a cikin lissafin mutane masu hankali da nagarta. Nan suka zauna har aka kira sallar magariba, mutan gida suka fara dawowa. Iya ne ta dawo gidan jikarta, domin yanzu a can take wuni saboda haihuwar da ta yi a gidan babu nisa. Yayin da ita kuma Sadiya matar kawu Mamman take zuwa asibiti koyon aiki na ungozuma. Makarantar private ne, tana ɗaukan albashinta mai tsoka wadda take aiki, shi yasa ba ta da damuwa, tana wanke 10 ta tsoma 5, babu abin da ke damunta. Uwa ta yi tsit, ta yi ta yi ta raba Sadiya da gun aikin nan, Allah bai ba. Ta ƙulla munafurci da sharri duk Allah bai amsa ba, a haka ta haƙura. Amma dai tana jin haushin ta a cewa duk ƙarshen wata Sadiya kuɗi zai shigo mata, ta yi cefane mai kyau su ci da ita da mijinta, ta zuba musu zobo, ta zubo musu ko babu yawa su ɗin ma ta kai wa Lantana. Ita kuwa sai dai ta yi ta murna ta zauna ta ci. Misalin 10:30 Mabaruka ta dawo gida, hannunta niki-niki da manyan ledodi, cike da fara'a ta zauna kusa da mahaifiyar tasu wacce take ta washe baki tana ƙoƙarin buɗe ledodi. Kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki, yau za su ci kayan daɗi. Da alama Shamsiyya ta yi sabon saurayi kenan. Motsin leda ne da ya yawa tsakiyar gida ya sa Lantana rarrafowa ta fito, domin ta ji sallamar Mabaruka, ta san kuwa an kawo kayan daɗi. Lallai ko tana fitowa ta yi arba da wata gundumemiyar kaza gasasshiya wadda ta ji kuli kuli-kuli da tumatir da albasa. Wana ƙoƙarin kaiwa bakin talanta na ta dinga washe baki tare da faɗin, Allah Allah dai ya sa ban yi bacci ba. Tun ɗazu bacci yake so ya kwashe ni, Allah bai nufa ba, ashe dai zan yi hakan ɗin. Zan tafi gefen Mabaruka, tana ta bambaɗanci ta zauna gefen ta. Mabaruka ta ciro cinya da haƙarƙari ta bata, inda ta ɗora mata da robar yogurt guda ɗaya, ta ce shikenan na sallame ki, tashi ki je ki kwanta. Lantana ta miƙe tana faɗin, yau ai ko baki faɗa ba yar nan, Allah ba mu alkhairi. Babu wanda ya kula ta daga cikinsu, suna cin abinsu gasasshiyar kaza mai maiko. Kai kai kai, nema har na ji kwaɗayin ta gaskiya. Sai da suka kusa cinyewa sannan suka tuno da sallau. Uwar ta ce, tabɗe, wannan ragowar ƙasusuwan sai ki ba wa babanku. Shamsiyya ta ce, tabɗe, ni wallahi har na manta da shi ma. Taɓe baki uwa ta yi kawai ta miƙe ta shige ɗaki da niyyar shiga wurin tana faɗin, kin manta da shi ko? Ni ne ai na manta da shi ba ke ba.
Ɗaki ta shiga Mabaruka ta miƙe, jiri ne ya sa ta dafe bango, ta fi minti 2 a wurin kafin ta dawo daidai. Cikin yanayin maye ta ƙarisa bakin rijiya, ta ja ruwa ta zuba a buta ta yi banɗaki. Lokacin da suka gama alfashansu da saurayin da bata yi wanka ba, ko da yake cikin motarsu, a cikin motarsa ma suka yi komai, inda ta baje masa ya sha. Sati 2 da rasuwar su Firdausi a can cikin masarauta kuwa. Sati 2 da rasuwar su Firdausi, mutuwar mai martaba kuma ta kasance sati 3 kenan. Waziri ya saki jiki domin kullum yana zama a fada, sai dare yake tashi yana jinjina wa Makasudu, domin kuwa da yarjewarsa ya samu nasara. Bayan mutuwar su Firdausi, Makasudu bai ƙara tsotsewa wani jini ba, ya bari ne tukunna ƙura ta lafa. Yana sane da iya adadin mutanen da aka masa alkawari mutum 10 zai sha jininsu a cikin gidan sarauta. Komai yana tafiya daidai a ɓangaren Hajiya Kulu da yaranta biyu, daga cikinsu ma sun ƙosa su dawo gida. Biyu kam sun kashe aurensu ma sun dawo gida, kullum sai dai su shirya kawai su fita, ba za su dawo gida ba sai dare. Wani lokaci ma a wurin yawon su suke kwana, sai dai su je su kasa kawai su kwasa su samu kuɗi. Hajiya Kulu kuwa tana nan a tare da ƙawayenta 'yan duniya, sai sheki ayarsu suke. Hajiya Kulu ta zamo gagarumar 'yar lesbian, aiki take sosai na lesbian, ba ruwanta, kuɗi suke shiga mata dumus. Tana jin daɗin harkar ne yasa take ganin babu wani dalilin da zai sa ta daina more rayuwarta. A yanzu ne ta fahimci lallai kam ai lesbian ya fi ma ta kasance da wani namiji, ya fi mata kwanciyar hankali. Yayin da ƙawarta Hajiya masu ita take mata komai, ita ce take kawo mata 'yan mata zuƙa-zuƙa da za ta riƙa amfani da su tana biyan su kuɗi mai tsoka, kuma duk abin da ta ce wa sarki zai aikata mata, domin shi baya tsallake umarninta a yanzu. Saura kwana 3 ɗaurin auren sarki, shine dalilin da yasa gidan ya hautsi ne da shirye-shirye a ɓangaren Mama Fulani. Shige da fice suke yi yayin da aka gama komai, inda ya ɗaga lokacin aurensa bayan fita daga takaba, ya ce ta yi haƙuri kawai a ɗaura yanzu, burinsa a ɗaura auren ya wuce gurin domin su yi magana. Sun yi magana da gwamna maganar zama a fada, ya ce bayan aurensa wannan zai fara zama shine a lokacin ya zamo cikakken mutum. Wannan magana da sarki ya yi ne ya sa ta kashe mata jiki, inda aka haƙura. Baya ƙaunar ganin waziri akan kujerar mulki domin san bai dace da shi ba. Hali tana keɓe a wani guri a cikin gidan daidai lokacin da Madabo da sauran 'yan uwa suka lula da ita tare da gyara mata jiki, domin kuwa Madabo ta ce ‘yarta ba za ta yi boranci ba, dole za ta fi sauran matan nan, za ta shirya ta yadda kamata, ta haɗa ta da kyau. To ita ma Azima haka aka fara mata hidima tun hidimar bikinta suka tafi ake shirya ta, duk da yake ita kullum cikin shiri take domin mamanta ba a zaune take ba. A gefen su Shahid kuwa da Shatima su suke faɗi tashi da fice, shige da fice ta kowane ɓangare, ba su zauna ba, na haƙƙi na komai, akwatuna da duk abin da za a yi, komai set set aka yi, duk abubuwan da ke ciki kuma bibbiyu bibbiyu ne, daidai da kayan bacci da duk wasu ƙananan abubuwa, mayukan shafe-shafe, takalma birjik, komai an haɗa musu hakan. Mama ta ji daɗi sosai na ƙoƙarin da su Shahid suke yi, domin kuwa sarki ne, sai dai kawai a ɗaura auren babu lefe, haka kawai ta gaba shi ne a gabansa ba. ‘Yan uwa da abokan arziki da dama ta kira, aka kan miƙa ma kowace, aka ba wa Balaraba nata. Nata suna gaban mama, inda ta yi ta yi da ita ta zo ta gani kuma ta ƙi ta ɗibi abin da take so na ɗinki ta yi. Balaraba da kunya ne ya hana ta. Mama ta haƙura ta kira Jakadiya Shafa'atu ta ɗiba mata atamfofi da lesuka masu kyau da tsada ta kai ɗinki. A halin yanzu Balaraba ba ta fita falo saboda kullum a ɗaki take, inda mama ce take kiranta ba ta fitowa saboda wani irin kunyar da take ji. Su Sadiya kuwa sun zamo 'yan gari, sun saba da mama sosai, haka zalika Jakadiya Shafa'atu. In za ta je wani guri takan ɗebe su su tafi. Shi kansa sarki yana kwana 2 bai sa su a idonsa ba. Daurewa kawai yake, kwanakin nan yana yawan jin faduwar gaba idan ya tuno da ita, kasancewar shi ɗin mutum ne wadda baka ganin damuwarsa sai ta kai damuwa, shi yasa lokaci guda ba za ka fahimci halin da yake ciki ba. A gefe guda ko da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Balaraba na zaune a gaban gado tana duba wani ƙaramin littafi na addu'o'i. Tana sanye ne da wata doguwar riga mai uban kyau da tsada. Ta yi adon stone a jikin rigar mai sheƙi, wuyanta da hannunta an yi amfani da ƙaramin stone an saka musu. Da ƙaramin hijabi irin mai hulan nan fari kal da shi, fatarta ta yi kyau, fuskanta ya yi kyau, sai annuri ke sauka. Dama can ita ɗin kyakkyawa ce, kwalliya bai dame ta ba.
Wanka kawai idan ta yi ƙarƙari dai ta shafa mai ko hoda ne ya ishe ta, amma fa akwai ta da son ƙamshi ba kaɗan ba. Sadiya ce ta shigo da sauri tare da faɗin, yayar mu ki zo in ji mama, wai za ki kai wa magajin sarki abinci yana zazzaɓi. Balaraba gaban ta yi mugun faɗuwa jin abin da Sadiya ta ce, wai ke ba na hana ki rashin kamun kan nan naki ba ne, ki dubi yadda kike rawar jiki fa. Ta sunkuyar da kanta jin tsoron faɗan yayar tata take yi. Kar ki ƙara shigo mini babu sallama, ki daina wannan guje-gujen da kike yin. Ta amsa da to. Ajiye littafin nan kawai ta yi ta miƙe tare gyara hijabinta. Yawwa, ina magajin sarkin yake? Yana shashinsa tare da abokansa, mu ma ba mu daɗe da dawowa ba da Usman, tun ɗazu muna ta. Ita fa ba ta son zuwa shashin sannan gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Ta lura wani irin mutum shi, wani irin mutum ne wadda baya gajiya da saurin taɓa jikin mace, ba ruwan shi, yana da saurin taɓa ta, amma dole za ta kiyaye ta domin ba za ta riƙa sakar masa jiki ba a yanzu. Saurin taɓa ta da yake yin nan ba ta so. Su Balaraba kenan, maganar sarkin jiki, maganar sakin jiki dai ta ƙare tunda an kusa ɗaurin aure, me wani zancen da ba shi ba. To alhamdulillah, ga mu a cikin littafi na 20 na Gimbiya Balaraba. A ci gaba da labarin namu kuwa, a ɓangaren Mama Fulani tana zaune inda aka fito da ita da Kadiya Shafa'atu suna shirin su cikin mutunta juna suka gama. Balaraba ta fito ta anitsa ta ƙariso inda suke tsugunne ta gaishe da Fulani. Cikin fara'a Mama Fulani ta amsa ta ce, dama na ce Sadiya ta kira ki ne ki kai ma mutumin naki abinci, yana cin ɓangaren sa tare da abokansa su Shahid. Wataƙila ya fi mai da hankali, zai fi mai da hankali ya ci abincin tunda ba shi kaɗai ba ne. Cikin jin nauyi game da kunya Balaraba ta ce, Mama Sadiya ta ce ba shi da lafiya, wai yana zazzaɓi. Ba wai ba ne, da gaske ne, ya tashi da zazzaɓi, amma dai jikin ɗin na san da sauƙi tunda ya shigo ɗazu mun gaisa. Balaraba ta miƙe da faɗin, to Allah da ya sauwaƙe, ina abincin yake? Can wani katafaren guri ta nuna mata abincin, ki je ki haɗa masa abin da kika san ya dace, kuma ki haɗa na cin mutane uku sai ki kai masa. In kin gama ki tabbatar ya ci tukunna sai ki ɗauko. Kin ji na faɗa miki. Balaraba ta amsa da to, ta miƙe ta nufi gun cin abincin nan, a nitse ta haɗa komai. Mama Sadiya moyo, mama ne ta sa Sadiya ta kira mata wata baiwa mai suna Lahira. Babban magana. Ta zo ta ɗauki kwandon abincin suka fita tare da Balaraba. Tun washe garin rasuwar Modibbo rabonta da zuwa ɓangarensa, wannan dalili yasa tunda ta shigo ta ji gabanta na faɗuwa. Ta ji rasuwar Modibbo ba kaɗan ba, hawaye suka zubo mata tana ƙoƙarin bummai da su. Wasu ƙasaitattun takalma ta gani a bakin ƙofar shiga falon ɗin, tana ɗan jin magana a ciki. Gyara tsayuwarta ta yi da yanayinta, ta koma Balarabanta na asali cike da jarumtaka da izza da ƙasaita. Gimbiya Balarabanta. Gimbiya Balaraba kenan. Yana kishingiɗe a cikin wata shirgegiyar kujera mai kamar ƙaramin gado da waɗansu irin ƙananun fitilu a kanta. Daga shi sai bobza da ƙaramar t-shirt ɗinsa mai ƙaramin hannu. Abin da ya sa ya wannan shigan saboda yana jin jikinsa da zafi sai zufa yake. Dalilin da ya sa kenan maganin zazzaɓin da ya sha zufa ke karyo masa ta ko'ina. Duk da AC da fankan da ke wurin, inda ya zo kawai yake ji haka. Rabu da shi, haka yake so. Hira suke irin ta abokai yayin da sarki ya ɗaga yana kishingiɗe yake sa baki. Zubur ya miƙe da sauri ya nufi TV. Memory ya zira jikin DVD ya kunna, sai ga su da Modibbo sun bayyana jikin faskekiyar TV plasma ɗin da ke manne jikin bango. Suna zaune cikin makaranta a America, New York. Can suka yi karatunsu. Wani abokinsu mai yawan yi musu hoto da bidiyo a ranar dai sarki ya samu memorin ya bashi, ya ce duk wadda suke zaune da Modibbo suna karatu ko suna wani abu ko suna hira, kawai sai dai riƙa ɗaukan su bidiyo ko hoto, inda baya gajiya da haka. To a halin yanzu shine je nemo su duka ya zo karɓa ya zira a wayar shi yana kallon su hotuna da bidiyo. Shahid da Shatima sun ruɗe ganin Modibbo a jikin TV kamar zaka masa magana ya amsa. Wannan duniya lallai a bar tsoro sai gashi Modibbo ya tafi. Balaraba na shigowa idanunta suka sauka akan fuskar TV. Modibbo ta yi zozali da shi yana yi wa sarki magana yana dariya. Kwandon da ke hannunta ta sake ta kwala ƙara, jikinta ya fara karkarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jinginuwa ta yi da bango tana ajiyar zuciya, bakinta sai motsi yake. Dukkansu suka kallonta suke sosai saboda a lokacin suka ji shigowarta, ihunta kawai suka ji. Ta zuba fuskar Suka zuba a fuskar ta ido, yana tunanin ina san wannan fuska, ya san me wannan fuskar. Shatima kuwa gulma yake son yi wa sarki, ya lura babu fuska, ya ja bakinsa ya shiru. Lallai amma da magana a bakinsa, domin yana kokonton ba wannan ce Balaraba da ya ji mama tana yawan ambatan sunanta ba. TV take kallo babu kifta ido, hawaye yana zubo mata. Modibbo ne yake magana tamkar shi za ta kira shi ya amsa. In banda sautin kukan Balaraba ba abin da ke tashi a falo. Tsura mata ido ya babu kiftawa, har yanzu yarinyar nan bata bar kukan mutuwar Modibbo ba kenan. A ganinsa ta shigo musu babu sallama, kuma ta zo tana musu kuka babu gaira babu dalili. Shatima da ya fuskanci kukan mai take, ya tashi ya kashe tibin, ya dawo yana mamakinta. Shahid ya miƙe ya ƙarisa inda take tsaye, ya fara rarrashinta da kalmomi masu sanyaya zuciya, yana tausar zuciyarta. Sannan ta yi shiru ta share hawayenta, tana ƙoƙarin fita ba tare da ta ce musu komai ba. Shahid ya ce, ranki ya daɗe, baki ba mu abincin ba za ki tafi, kuma ba mu gaisa ba, baki duba mutumin naki ba za ki fita. Shahidu yana da kima da mutunci a idonta, ta lura ya san abin da yake kallonsa. Ta yi babu yabo ba fallasa ta gaida shi, amsa fuska a sake. Tare suka jera suka tafi falo. Ɗauke kansa yayi daga kansu. Yarinyar nan ta masa kyau sosai, tamkar wata Balarabiya ta ƙasar Saudiya. Shigar da ta yi ya mata kyau, yana so ya ga mace ta suturce jikinta haka. Hannunta riƙe da kwandon abinci ta nufi gurin cin abinci, shi kuma Shahid ya zauna kusa da sarki suna magana ƙasa ƙasa. Ya miƙe duk da jikinsa na masa ciwo, tashi suka yi suka bi bayansa. It tsafta haɗa musu abinci a plate ɗin kowa da kowa. In ta kalli Shatima da yake satar kallonta sosai, yarinyar ta masa ƙwarjini da matuƙar yawa ba kaɗan ba. A nitse ta ce, ina wuni? Shatima ya amsa da sauri yana murmushi, lafiya ƙalau amaryarmu. Yau haka ake, daga shigowa sai ki fara kuka? Shiru tai tana kallon sarki da yake jiya ya juya abinci, da alama yunwa yake ji, sai ci yake yi tun da yake neman abinci da kansa. Ta rasa wani irin mutum ne shi wadda baka gane gabansa ko bayansa. Fiskarsa a sake take, amma kuma ya ƙi kallon inda take, abincinsa yake ci. Su Shatima suka riƙe ta da surutu, tana iya ƙoƙarinta, ya za a yi ta gudu ne domin ta, domin mutuncinta. Mutumin nan nata yana wani mugun ƙwarzini, gashi kuma tana so ta gaida shi babu fuska. Da ƙyar dai ta ce, barka da yamma. Shiru gurin Yesu Shahid suna kallon sa, sun san da shi ake. Limshi idan sai ya ci gaba da cin abinci bai amsa ba. Shatima ya ce, magana fa ake maka. Da gefen ido ya kalle ta, ya taɓe bakin sa ya ce, na ji, ba zan amsa ba ne, tunda sai da ta gama wulakancinta sannan za ta gaida ni. Shatima ya ce, amaryar taka, ka san amarya ba ta laifi fa, komai ta yi daidai ne. Wani irin kallo ya yi mata mai ɗauke da ma'anoni daban-daban, ya yi murmushi na gefen baki ya ce, ba ita kaɗai ba ce a gare ni. An jima kaɗan Halisa za ta zo. Ba da jimawa ba Azima ma tana nan, kaga ba zan damu ba don bata kula ni ba. Balaraba suke baki ta yi tare da ɗaukar zafi, fuska ta turɓune, duk idonta ya rufe. Wani kallo ta watsa masa, suka haɗa ido da shi, ta tsaya tana wani irin kallo. Ya yi mamakinta, wani abu da ta yi a idonta da ya kalla. Shatima kuwa murya a cunkushe ta ce, to ni zan wuce, a tashi lafiya. Daga nan ta sauko daga step ɗin ta fara tafiya a nitse, zuciyarta babu daɗi. Ta lura sarki zuma ne sai da hayaƙi, ga harbi kuma. Dubi yadda kwanaki ya dinga lallaɓa ta har yana mata magana mai ɗaukar hankali da nutsuwa. Ashe ba haka bane, wannan halin nasa na wulaƙanci yana nan da raina mutane mutum. To ma ina ruwana, ko mata dubu zai auro rana ɗaya, wannan ba damuwarsa ba, shine bai sani ba. Ita ma ta fi sha'awar zamanta a haka, tunda dai ta yi rashin Modibbo babban masoyinta, ai shi kenan. Shatima ya ce, Allah ya huci zuciyar gimbiyar mata, dukkansu kin sha gabansu. Kar ma ki tada hankalinki fa, ke fa amaryar mu ce kuma amanar mu ce. Bayan haka kina da babban matsayi a zuciyar mu, kwantar da hankalinki. Ko waigowa ba ta yi ba, buɗe ƙofa ta yi ta yi ficewarta, yayin da baiwar da take jiranta ta fito suka tafi, ta take mata baya. Shahid ya ce, lallai addu'a ta ta karɓu. Yarinyar nan ba ita ce yarinyar da suka zo suka yi saukan Alkur'ani shekaru 2 da suka wuce baya ba? Daga kansa kawai yayi. Shahid ya ce, tabɗi, Allah sarki Modibbo, lallai na yarda zuciyoyinku ɗaya, duk abin da kuke so iri ɗaya. Allah bai hukunta zai aure ta ba, sai gashi kuma ya kawo maka ita har gida, yanzu kai zaka aure ta. Shatima ya ce, na ji, wallahi abin da aka yi ya min daɗi, amma maganan gaskiya sarki, abin da ka mata Ba daidai ba ne. Ya bani haushi, da alama yarinyar nan tana da hankali da nutsuwa. Bai kamata kai mata cin fiska haka ba, ka san dole za ta ji babu daɗi a zuciyarta. Hakan bai yi ba. To alhamdulillah ala kulli halin. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na 20. Sai a min haƙuri da uzuri mu garzaya cikin littafi na 21. A halin yanzu fa labarinmu sai dai mu gangara kawai, mun gama haurawa. Sai dai mu ta gangarawa har labarin ya ƙare, duk da yanzu abin da ya rage saura ne. Don haka a huta lafiya.